Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 16 na wannan course ɗin forex trading, wato inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading for free ko da ba ku taɓa sanin menene ake kira forex trading ba. So in dai har ka bibiye mu from A to Z a wannan course ɗin, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader, profitable forex trader, kuma za ka iya analysis da kanka, za ka iya komai da ya kamata a ce ka yi domin me ka zama profitable trader. So a taƙaice wannan shine part 16. Baka kalla part 1 zuwa part 15 ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga playlist na wannan course ɗin. Ka yi ƙoƙari ka kalla 1 to 15 saboda ka san ina muke zuwa. So a taƙaice a wannan part ɗin za mu yi magana ne game da yanda ake deposit da kuma yanda ake withdrawal a broker namu, ko kuma in ce a forex. To kamar yadda kuka sani, mun yi bayani game da a previous videos, mun yi magana ne game da brokers, yanda za ka buɗe trading account, yanda za ka yi connecting nashi da MT5, wato trading terminal naka, wato inda za ka riƙa buy and sell. So misali yanzu ka samu profit, yaya za ka cire? Idan kana so ka sa kuɗi ka yi trading, to yaya za ka saka kuɗin? Kuma wani hanyoyi ko wani method ne ake amfani da shi ana depositing ko kuma ake withdrawing? Sannan me ya kamata ka sani game da withdrawal da kuma deposit? So abin da za mu yi magana game da su a wannan bidiyon kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga kai tsaye zuwa ga bidiyon. To a taƙaice, idan kana so ka yi withdrawing ko kuma ka yi depositing kuɗi a broker naka, akwai hanyoyi guda biyu. Za ka iya amfani da wato application ko kuma za ka yi amfani da browser. Kamar yadda na gaya muku a previous video shine ni gaskiya na fi jin daɗin amfani da browser instead of application. But duk yanda ka ga dama, duk method ɗaya ne, but I prefer using browser, so zan yi amfani da browser ne. Abin da za ka yi kawai, za ka shiga browser naka. Idan ka shiga browser naka, ka yi login a broker naka, wato ka yi login a my.exness.com kamar yadda kuke gani. So my.exness.com za ka yi login. In ka ga dama ka yi amfani da application, but ni I prefer using browser kamar yadda na gaya muku. So yanzu daga farko za mu yi magana ne game da withdrawal. Za mu yi magana ne game da withdrawal. So misali yanzu ka samu profit, ka yi trading, kun ga real account, kamar yadda kuka sani mun yi creating real account. Misali real account naka nan kana da ka samu profit a ciki. Yaya za ka yi withdrawing kuɗi? Kun gane ai? Yaya za ka cire? So ka yi trading, maybe ka yi depositing $100, sai ka yi trading ka ɗan bada lokaci, maybe cikin wata sai kuɗinka ya koma $500 misali daga $100. Ta yaya za ka cire? In ka ga dama za ka yi ci gaba da trading abunka, ba sai ka cire ba. But misali ka ce to bari ka ɗan ka cire maybe $200 cikin profit naka, ka je ka ɗan yi wasu harkokinka dai. So abin da za ka yi shine za ka shigo da abin nan broker naka. In ka shigo, sai ka zo wurin a real account ɗin nan. Ka zo wurin real account, sai ka duba account naka, sunan account naka nan wanda ka yi trading da shi, za ka ga kuɗinka a nan. Za ka ga balance naka a nan. Ina fatan kun gane. Da zaran ka ga balance naka a nan, abin da za ka yi shine za ka yi clicking withdrawal. In ka yi clicking withdrawal, automatically in ka yi clicking withdrawal zai kawo ka nan wurin. So a wurin withdrawal ɗin nan, a wurin withdrawal zai nuna ma method da yawa da za ka iya withdrawing. Kamar yadda kuke gani, in ka yi verifying account naka complete, in ka yi verifying account naka complete, zai nuna ma misali yanzu zai nuna ma duk waɗannan da kake gani unavailable, za ku ga they are available. Duk waɗanda kuke gani unavailable, za ku ga cewa they are available. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan, dukkansu za ku ga they are available. Abin da yasa kuka ga is not available, so da wannan account ɗin dama na yi creating nashi kamar da na gaya muku for this tutorial ne. Shi yasa kuma ban yi verifying nashi ba, so da details ɗin da na yi amfani da ba real details ba ne. Kun gane ai? So ba zan iya verifying ba. But as far as ka yi verifying account naka, duk waɗannan za su kasance ma they are available. So method da za ka iya amfani da shi ka yi withdrawing su ne nan. Za ka iya amfani da bank transfer, za ka iya amfani da Neteller, za ka iya amfani da Skrill. But as a Nigerian ko kuma African country, I think in kai ɗan Najeriya ne, za ka ga bank transfer, online bank transfer, za ka ga USDT, za ka ga Bitcoin, Ethereum, za ka yi amfani da ERC20, za ka yi amfani da USD coin. Kun gane ai? So mostly mutane suna tura kuɗi ai in naira ne, so za ka yi amfani da online bank transfer. So kawai za ka yi clicking online bank transfer. In ka yi clicking online bank transfer, zai kawo ka nan wurin withdrawal ɗin. So zai ce ma menene ga withdrawal method naka, online bank transfer. So nan wurin kuma zai nuna ma currency. In kai ɗan Ghana ne, zai nuna ma Ghana cedis, amma tunda ni ɗan Najeriya ne, shi yasa nan kuka ga yana nuna mun NGN. So zai nuna ma trading account naka, trading account naka nan da ka buɗe, wannan trading account ɗin da akwai kuɗi a ciki, zai nuna ma shi. In kuma kana da trading account da yawa ne, kawai za ka yi selecting daga wanda kake so ka yi withdrawing, kawai ka yi selecting. In ka yi selecting, sai ka sa amount da kake so ka yi withdrawing. Misali, kana so ka yi withdrawing $200, kawai za ka yi withdrawing, za ka yi clicking $200. A nan wurin zai nuna ma in ka cire $200, kuɗin da za a tura ma zuwa bankin ka, maybe GT ka sa, Access ne, a wanne ne, Globus Bank ne, Opay ne, PalmPay ne, Moniepoint ne, duk wani banki dai da ka san kana amfani da shi as a Nigerian ko kuma kowane country kake, za a iya tura ma kuɗin zuwa wurin. Kun gane ai? So $200, that means kuɗin da za a tura ma, za ka yi receiving as a Nigeria, za ka yi receiving 300 and 311,344 naira shine za ka yi receiving a bankin ka. So bayan ka ga wannan, sai ka dawo ƙasa. In ka dawo ƙasa, sai ka yi clicking continue. Da zaran ka yi clicking continue, zai redirecting naka zuwa inda za a tura ma OTP zuwa a wayanka. Za a tura ma OTP zuwa either phone number ka ko kuma email naka. Ina fatan kun gane. Yanzu bari yi amfani da wani account dai wanda probably ina ganin kamar akwai kuɗi a ciki. Bari in duba in gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani, na shiga wani account ne wanda akwai kuɗi a ciki. So kamar yadda kuke gani, na gaya muku, idan ka yi verifying account, za ka ga cewa duk waƴannan they are available. Kamar yadda kuke gani. Kun gani, duk waƴannan da ake cewa they are unavailable, kamar yadda kuke gani, they are available. So you have multiple ways of withdrawing kuɗinka. So shi yasa na ce ku yi verifying account naku. So bari mu je kai tsaye zuwa ga inda muka tsaya. Misali, yanzun nan kamar yadda kuke gani, na yi selecting account ɗin da nake so na yi withdrawing kuɗi da shi a ciki. Misali, zan yi withdrawing $13. So kun ga $13 zan yi withdrawing is equivalent to nawa? 21,000 naira kenan. Ina fatan kun gane. So sun nuna mun kuɗin da zan yi receiving. Kun ga yanzu wurin continue ya fito. Ina fatan kun fahimce ni. So za ka yi clicking continue. Da zaran ka yi clicking continue, zai kawo ka nan inda zai nuna ma a transaction naka, nawa ne suka yi charging per dollar, irin nawa ne kuɗinka. Kun gane ai? So bayan ka yi satisfy, ga kuɗin da zan yi receiving nan idan na yi withdrawing. Kawai abin da zan yi shine zan yi clicking confirm ɗin nan. Bayan ka yi clicking confirm, zai kawo ka nan wurin, zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan, zai baka options guda biyu da za a tura ma OTP. Number one shine application. Idan ka yi installing application nasu a wayanka, in ka yi installing application nasu a wayanka, za ka iya clicking wannan push notification. Kawai za a tura ma OTP ne a application naka. Kun gane ai? Idan kuma baka so ka yi amfani da wannan, za ka yi amfani da send text message. So wannan text message ɗin za a iya tura ma OTP zuwa phone number ka, either ta WhatsApp ko kuma email ko kuma a text message, ko kuma za a tura ma zuwa menene, zuwa email naka. So duk wanda ka yi amfani da duk ɗaya ne. Kawai ka yi selecting wanda ka ga ya fi ma, ya fi dacewa da kai. So misali, yanzu idan na je send text message, kun ga na je send text message, so za a tura mun OTP zuwa phone number ɗina. Misali, kamar yadda kuke gani, an tura mun OTP, na yi copy nashi. Yanzu zan yi pasting OTP da aka tura mun. Ga OTP nan da aka tura mun. So yanzu kun ga na yi pasting, zai kawo ni nan. Da zaran ya kawo ka nan wurin, zaran ya kawo ka nan, to nan ne za ka yi selecting bankin da kake so a tura ma kuɗin. Kun gane ai? Wurin bank name, ka yi selecting bankin da kake so a tura ma kuɗi. Kun gan su nan, ka yi selecting kawai. Kun gane ai? Sai ka sa account number naka a nan wurin. Nan ka yi selecting bankin ka, nan ka sa account number naka, nan kuma ka sa sunan da ke kan account da kake so a tura ma kuɗin. Kun gane ai? Ka tabbatar komai is correct. Bayan ka sa, ka yi selecting banki, ka yi selecting account number naka, ka sa sunan da ke kan account ɗin, sai ka yi clicking wurin confirm ɗin nan. Da zaran ka yi clicking wurin confirm, za ku ga ya ce ma menene, is in what? Progress. Kun gane ai? Gashi nan zai ce is in progress kamar yadda kuke gani. So yana ɗauka kamar a ce highest in the next 20 to 30 minutes za ka yi receiving kuɗinka. Highest, bai wuce wannan, bai wuce ta. In fact, sometimes ma cikin minti 5 za ga kuɗinka ya shiga. Ya danganci ƙarfin network. Kun gane ai? So yanda ake withdrawing practically kenan, yanda ake withdrawing practically kenan. Ina fatan kun gane. So kamar yadda kuke gani, withdrawal da na yi ɗazu, gashi nan yayi, ya fito kamar yadda kuke gani. Ina fatan kuna ganewa. Kun gani, withdrawal da na yi zuwa a abun nan ɗina, zuwa account ɗina, gashi nan ya shigo. Kun gani, ko minti nawa bai kai ba, ko 10 minutes bai kai ba, gashi nan ya yi dropping. So yanda ake withdrawing kenan practically. Kun fahimce ni ai?
In ka je dashboard, za ka ga ya nuna ma "Your transaction is in progress." So in ka bashi 5 to 30 minutes highest, kuɗinka zai shigo. So yanda abun yake kenan, yanda ake withdrawing in ka samu wato profit kenan. Ina fatan kun fahimta. So kuma kamar yadda na gaya muku, akwai multiple method of withdrawal. Za ka iya withdrawing zuwa maybe crypto wallet naka, za ka iya withdrawing zuwa Bitcoin, zuwa USDT, zuwa Skrill, zuwa Neteller. Kawai the same procedure za ka bi, kawai za ka yi selecting ne. Misali, in ka zo nan, sai ka zo wurin withdrawal. Misali, ka zo wurin withdrawal, sai ka yi selecting wanne kake so ka yi withdrawing. Misali, ka yi selecting TRC20, za ka yi tura zuwa Bitcoin wallet naka kenan. Ka yi selecting Bitcoin TRC20 kuma USDT TRC20. Yanzu bari in clicking nashi mu gani. In za ka yi withdrawing zuwa kaman wallet naka na TRC, abin da za ka yi shine za ka yi transferring kuɗin ne daga trading account naka zuwa wannan crypto wallet na TRC20, sai ka zo ka yi withdrawing. Nan ne za ka sa wallet address naka, nan za ka sa amount, sai ka je ƙasa, ka je continue ɗin nan, confirm ɗin nan, wurin continue ɗin nan. Ta yaya za ka yi transferring kuɗi daga wallet naka, daga trading account naka zuwa wannan wallet? To ka yi clicking navigation bar, ka yi clicking navigation bar, sai ka yi clicking wurin nan. In ka yi clicking wurin, za ka ga abun nan naka, za ka ga trading account naka da kake da su gabaki ɗaya. Misali, yanzu sai ka yi clicking wannan trading account, sai ka yi clicking transfer. Yanzu bari mu yi clicking transfer mu gani. In ka yi clicking transfer, za ka yi clicking transfer between your accounts. In kuma wani kake so ka tura ma wanda ke amfani da shi ma Exness, za ka yi clicking nan, but wannan muna amfani da in za ka yi withdrawing kenan. So za ka je between your account. Idan ka zo between your account, za ka yi click, za ka yi selecting daga wani account kake so ka tura zuwa crypto abun nan TRC20 wallet. Misali, daga wannan account ɗin wanda kuke gani, za ka yi selecting daga nan wani account kake so, daga ina kake so ka tura kuɗin zuwa crypto wallet. Ka yi selecting nan, sai ka zaɓa wani crypto wallet kake so ka tura. Misali, yanzu kamar yadda kuka gani, zan yi tura zuwa, tunda zan yi withdrawing TRC20 ne, zan tura ne zuwa TRC20. Kamar yadda kuke gani, nan wurin zan tura zuwa TRC20, zan yi clicking nashi. Na yi clicking, kun gani, sai in sa amount da nake so na tura zuwa TRC20. Da zarar na tura zuwa TRC20, na yi continue, automatically zai shiga TRC20 ɗina. Kawai sai dai in je in yi withdrawing zuwa crypto wallet ɗina. Kun fahimta ai? So yanda ake complete withdrawal kenan. So yanzu bari mu je zuwa ga deposit. So yanzu ta yaya za ka yi deposit idan kana so ka yi depositing kuɗi zuwa wallet naka? To deposit bai da wani wahala. Kawai kamar yadda na gaya muku, first thing first, ka tabbatar you are verified. Ko da you are not verified, you can still deposit, but I will recommend you should be verified, saboda in baka yi verify account naka ba, limit da za ka yi tura shi ne $500. Kun gane ai? So yanzu to deposit, kawai abin da za ka yi shine za ka zo wurin real account naka. In ka zo, sai ka yi clicking wurin deposit ɗin nan. In ka yi clicking wurin deposit, automatically zai nuna ma deposit method da yawa da za ka yi amfani da. Kamar yadda kuka gani, saboda account ɗin nan is not verified ko kaɗan, ban yi verify nashi ba ko kaɗan, shi yasa bai nuna mun kowanne ba daga ciki. Kun gane ai? So abin da za ka yi shine ka tabbatar you are verified. If you are verified, ko da partial verification ne, za ka ga yadda za ka yi depositing up to $500. Kun gane ai? So yanzu za ka yi clicking wurin online bank transfer in za ka yi depositing. Kun gane ai? So yanzu bari amfani da wani account mu jarraba mu gani. Misali, yanzu wannan account ɗin nake so na sa ma kuɗi, kawai zan yi clicking deposit. Na yi clicking deposit, kamar yadda kuke gani, so zai kawo ni nan. Kun ga ya nuna mun method da yawa da zan yi amfani da yin depositing. Zan yi amfani da USD coin, USDC kenan, zan yi amfani da TRC20, ERC20, StickPay, Skrill, Pay with Bank. Duk Pay with Bank ɗin nan bank transfer ne duk wayannan. But recommended, in za ka tura as a Nigerian ko kuma kai kowane country ne dai, za ka yi amfani da kowane deposit method, za ka yi amfani da card ma. But ni ina amfani da wannan online bank transfer ne, ko kuma in tura daga crypto wallet ɗina, ina amfani da TRC20 ko ERC20. But in za ka tura from your bank ne, maybe OPay, PalmPay, GT, kowane irin bank, in za ka tura ne, ka yi amfani da online bank transfer. In ka zo wurin online bank transfer, za ka ga wallet ɗin da kake so ka tura, wato trading account da kake so ka tura ma kuɗin. Kun ga nan zero ko? So yanzu za ka yi selecting nawa kake so ka yi depositing. Misali, ina son yi depositing in naira, nawa nake so na yi depositing? Zan ce okay, zan yi depositing, maybe in ce zan yi depositing 150,000 naira. Kun ga 150,000 naira zai bani $95. Misali $100 nake so na yi depositing, zan iya cewa okay, bari in sa 160. To kun gani a nan, in na sa kuɗin da nake so na tura in naira, nan zai fitar mun da nawa zan samu in dollar. Kun gane ai? Sai in clicking continue. Da zarar na yi clicking continue, kamar yadda kuke gani, zai ƙara cewa in yi confirming cewa yes, na tabbatar ga abin da nake so na tura, sai in je confirm. In ka je confirm, zai redirect naka zuwa either Korapay ko kowane irin pay, abin nan payment platform da suke amfani da shi. So abin da za ka yi kawai, za ka yi clicking "I understand", sai ka je continue. In ka yi clicking "I understand", ka je continue, za a fitar ma da account number. Account number ɗin na canzawa. Account number da za ka gani a nan daban yake da wanda ka gani a bidiyon nan. Naka daban ne. In za ka depositing yanzu, account number da za ka gani yanzu daban yake da in za ka sake depositing anjima. Wanda za ka yi depositing da shi anjima daban yake da wanda za ka yi deposition gobe. Kun gane ai? So kar ka yi saving account number su. Kar ka yi saving account number su. So kawai abin da za ka yi shine, wannan kuɗin da kake so ka tura, ka yi copying account number nan. Ga bankin nan, Sterling Bank, ko depending on wani banki ka gani a nan. Ka duba nan bankin da ka gani a nan, ga account number ɗin nan, ga sunan da za ka gani, sai ga amount da zai kamata ka tura. Kar ka je ka yi mistake, ko naira ɗaya kar ka ƙara, kuma ko naira ɗaya kar ka rage. Bankin da za ka ce ka tura, ka tura zuwa bankin. Account number ka yi copying nashi da kyau. Ka tabbatar sunan nan ka gani. Ba mamaki ma ƙila ba za ka ga checkout ba, but in ka ga Korapay EXN ɗin nan, kawai account number ɗin ne. Kun gane ai? So za ka yi copying wannan account number, ka je ka tura kuɗin. Da zaran ka tura kuɗin, automatically ka ba su minti 5 kawai kuɗin zai dropping. Yanda ake depositing kenan. Bayan ka yi depositing, in ka koma wallet naka, za ka ga kuɗin a inda ka yi depositing, wato trading account ɗin da ka yi depositing, ko ka shiga MT5 naka, za ka ga cewa eh, ka yi deposit. Kun gane ai? So yanda ake depositing kenan. To misali yanzu ka yi depositing, sai abun yake ɗaukan lokaci. Na riga na koya muku yanda za ku yi rectifying issue. Kawai ka zo navigation bar, in ka zo navigation bar, ka zo wurin live chat ɗin nan, ka yi chatting nasu, ka tura musu receipt ka tura kuɗi yana ɗaukan lokaci bai yi dropping ba. Za su yi ma rectifying issue naka. So yanda ake depositing da withdrawal kenan.
Yanzu tunda kun san yanda za ku yi depositing, yanda za ku yi withdrawing, kun san komai da ya kamata ce kun sani kamin ku fara depositing kuɗi a kowane irin broker, ko kuma yanda za ku yi withdrawing in kun samu profit. Ina fatan kun fahimta. Tunda kun gane wayannan gabaki ɗaya, menene recommended capital za ka fara da shi? Kai yanzu da kake so ka fara forex trading, wato baka riga ka iya trading sosai sosai, irin ka zama pro trader inda za ka yi analysis da kanka ba, ko kuma ka riga ka koya, mun gama wannan course din, ka iya analysis, kana so ka fara ka yi depositing kuɗi domin ka fara making kuɗi da knowledge da ka samu a wannan course din, menene recommended capital da zaka fara da shi? So a taƙaice, kada in cika ku da surutu, abin da ya kamata ku sani shine yayi depending kai menene abin nan naka, menene karfinka. Amma recommended capital shine, as a beginner, kakka sa kuɗin da ya wuce $100. As a beginner, ka fara from 50 to 100. As a beginner, za ka fara daga 50 zuwa 100. Da a ce kai pro ne, da a ce kai pro ko kuma ka iya trading sosai, ka daɗe a game ɗin, ka daɗe sosai, irin kana da experience, zan iya ce ma ka fara da $10 in ka ga dama. Dan yanda nake gaya muku, ni na sani, like na san friends ɗina ko ni ma da kaina, sometimes in na ɗan je ƙasa kaɗan, zan iya depositing $10 kuma in growing nashi up to amount da nake so na growing nashi, in cire kuɗi na. Ina fatan kun gane. So ba zan ce ka fara da $10, so that you are still a learner ko kuma as a beginner. The deposit amount da zan ma recommend shine ka fara da 50 zuwa $100. Idan kuma baka da capital ne sosai, to za ka yi farawa da $30. Amma ina so ku san wani abu: the higher the kuɗin da kake da shi a wallet naka, the lower risk naka. The lower kuɗin da kake da shi a wallet naka, the higher risk naka. Ina fatan kun gane magana na. Misali, kana da kuɗin da yake $20 ne a wallet naka, risk naka na is very high. In kana da $1000 ne a wallet naka, to risk naka is very low. Ina fatan kun gane. In kana da $1000 a wallet naka, za ka fi jin daɗin yin trading. But as a beginner, zan yi muku recommending ku fara da abin da yake $50 to $100. Saboda me? Saboda ku duba ƙarfin knowledge naku na trading. Misali, yanzu ka sa $100.
Misali, yanzu ka sa $100 haka cikin wallet naka, sai kai growing nashi zuwa, let's say kai growing nashi zuwa $500, kai growing nashi zuwa 1000, kai growing nashi zuwa 2000, 3000. To ai kai ma da kanka ka san cewa knowledge naka is capable. So za ka yi yanka ga dama, za ka yi ci gabawa, tunda already ka samu capital ma, za ka yi ci gabawa. But ka sa $50, cikin kwana 2 ka zubar da kuɗin gabaki ɗaya, ka ɓarar da kuɗin gabaki ɗaya. Kakka ce daga $50 za ka je ka sake sa $200. A'a, $50 ɗin nan da ka sa ka kasa growing nashi, shi za ka sake sakawa. Sai kaga ka yi growing wannan $50 ɗin zuwa maybe 1000 ko $500 ko makamancin haka kamin ka ƙara in ka yi increasing deposit amount naka. So mafi yawan kuskuren da mutane suke yi shine za ka ga mutum ya yi depositing $50 a cikin wallet nashi misali, sai ya yi trading, ya yi trading, a cikin kwana 2 ya yi blowing wannan $50 ɗin, kuɗin sun ƙare gabaki ɗaya. Maimakon ya sa $50 ɗin ko ya sa ƙasa da $50 domin ya ga yaya trade nashi zai kasance, sai ka ga ya ji ya sa $200, ya ce bari ya sa ya ƙara dai fiye da $50 da ya blowing, ya sake blowing wannan 200 ɗin, ya sake sa $300 ya yi blowing nashi. So kuskuren da mutane suke yi kenan. Da zaran ka sa $50 kaga ka kasa growing wannan $50 ɗin, to trade naka bai kamata ka yi increasing $50 ɗin nan ba. Dole ka bari sai ka iya growing wannan $50 ɗin kamin ka yi increasing deposit amount naka. Ina fatan kuna gane. So as a beginner, recommended amount da za ka yi amfani da shi shine $50 to $100. Ina fatan kuna ganewa. Banda wannan kuma, in kamar you are a serious trader, irin kai dama already ka dan iya trading ko kuma ka daɗe kana copying signal, so za ka yi sa abin da ya tashi daga 200 ma har zuwa $500 ma for better risk reward. Ina fatan kun gane. Za ka yi sa up to $500. But maganan gaskiya, bari ba ku wani shawara. Number one, don't borrow money to trade. Ka taɓa ansan kuɗin kowa ka ce za ka yi trading da shi. Kar ka taɓa ansan kuɗin kowa ka ce za ka yi trading da shi. Wannan na daga cikin kuskuren da beginner trader suke yi. Ka ɗan koyi trading naka, baka daɗe a trading ba, sai ka je ka ara, maybe ka ara 500,000 ka sa a trading, kamin ka sani ka yi blowing account ɗin. So kakka ara kuɗin kowa, ka yi haƙuri da kuɗin da kake da shi. In $50 kake da shi, yi haƙuri da shi ka fara trading da shi. Kakka ara kuɗin kowa ka yi trading da shi. Number two, kakka taɓa sa kuɗin da kake buƙata urgently. Kakka sa kuɗin da kake buƙata urgently. Misali, kana da 100,000 kuma za ka biya school fees da shi ne gobe, sai ka ce bari in sa shi a trading in yi growing nashi zuwa 200,000. Maybe kana da $200, ka ce za ka yi blowing nashi zuwa $200. Kakka gwada wannan, za ka yi blowing nashi. So da emotions da greed. Ina fatan kun gane. Number one, kakka yi borrowing kuɗin kowa ka yi trading da shi. Kakka sa kuɗin da kake tunanin kana buƙata urgently, ko kuma kuɗin da ba za ka iya losing ban ka yi losing za ka iya samu heart attack ko makamancin haka. So yana daga cikin kuskure da beginner trader suke yi. Mutum da zai je ara kuɗi ko ya je a sa kuɗin baban shi ya je yana trading da shi. Ka yi amfani da kuɗin da kai kake da shi. In $10, $20, $30 kake da shi, based on your own knowledge ka fara trading da shi. Kakka ansa kuɗin kowa. Based on experience nake gaya muku, kakka taɓa ansan kuɗi kowa, ina ƙara maimaitawa. Kuma abu na biyu kuma shine kakka ce irin kai kuɗin da kake buƙata urgently, ba wai lalle sai school fees ba. Maybe kana buƙatar, maybe za ka biya rent gobe ko za ka biya rent next week, sai ka ce to bari in sa shi a forex in gani. Kakka yi wannan. In dai kana tunanin kuɗin urgently kake buƙatan shi, kakka sa shi a forex. Kuma kana tunanin kuɗin da kake so ka sa a forex, in kai losing nashi abu zai iya samun ka, kakka sa shi a ciki. So a taƙaice kenan, ka yi amfani da kuɗin da kasancewa za ka iya losing a forex trading. So a taƙaice kenan game da recommended capital wanda za ku iya fara trading da shi.